Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa. Kashi na 32. Komawa ya zauna ya kasa daina kallon hoton AJ babu ko kiftawa. Can ya ƙara duba hoton J, ya yi zooming ɗinsa yana kallo. Kawai bai san me ya saka ba ya ji ya fi jin tsanan J ma akan AJ. Miƙewa ya ɗauko wayar AJ don har ya ɗan yi caji. Babu lock a wayar, hakan ya saka ya shiga. Nan ya ga ticket da aka siya mata from Kano to Lagos. Iya shi kaɗai ya gani a wayar, babu hotuna, babu WhatsApp, babu komai. Hatta SIM card babu a wayar. Fita yi daga ɗakinsa ya tafi ɗakin Khalisat, ya same ta tana sallah. Tunda ta ga yadda ya tsaya mata a bakin ƙofa, ta ƙi da sallar da take yi da wuri, kamar mai tahajjud. Muryarsa ta ji cikin tsawa ya ce, "Idan baki sallame sallar nan da take karewa ba, za ki ga abin da zai faru yanzu." So sai jikin ta yi sanyi, haka nan ta daure ta sallame sallah, tana ji kamar bango ya tsage ta fice daga ɗakin, tsaba tsoronsa. Duk da inda gaban ta yake faɗuwa, haka ta haɗe rai ta ji kallon direction ɗinsa. Barin da ta ga duka wayoyin J da AJ a hannunsa. Ya ƙaraso cikin ɗakin yana mata wani irin kallo, cikin ɗaga murya ce, "Wayoyin su ne wannan?" Still da ke kallonsa. Wani tsawa ya mata ya ce, "Ba ki da hankali ne? Ina miki magana kina kallon wani direction ɗin daban?" Sai a sannan ta kalle sa. Har sannan fuskar ta ɗaure yake, amma Allah ya gani daurewa kawai take yi. Ya ce, "Ina tambaye ki, wayoyin waye wannan?" A taƙaice ta ce, "Wayoyin housemate ɗina ne da ɗan uwansa." Ya rinka kallon ta babu ko kiftawa, sai yanzu ta fahimci ce masa ta yi housemate ɗinta. Ta kalle sa a sanyaye, ganin kallon da yake baya ko kiftawa. Ta sauke idonta a hankali ta ce, "Ina nufin." Ya girgiza kai ya ce, "No, ba abin da yake nufi. Housemate? Dama housemate ɗinki ne nan da naje kika min ƙarya? Dama gida ɗaya kuke tare da wannan ƙaton banzan da na gani?" Gani ta shiru fa ba nata ba ne, dan shirin nata duka kawai zai ja mata. Amma maganar ta ba hakan zai hana ya dake ta ba in yayi niyya. Ta wani haɗe rai duk da mugun faɗuwan da gabanta yake yi. A taƙaice ta ce, "Eh, housemate ɗina ne. Nan sai da ta tashi daga apartment ɗin shine ya shigo. Ba da zaɓi ne shi ya saka muka zauna tare. Tunda ba na so in dinga damun ka da wahalhalu. Kuma na ga sauran 'yan watanni mai hutu. Dama nufi na idan mun yi hutu sai in ce maka canja min wani apartment ɗin. Tunda a sannan ne zaka sake biyan kuɗin wani hayan." Kallon ta kawai Abdul yake babu ko kiftawa. Ita dai ta kasa kallon sa, gabanta na faɗuwa. Tana tsammanin ta ji saukan mari a kowane lokaci a kuncinta. A hankali ya ce, "So shine yake zaune gida ɗaya da shi kuke rayuwa? Ku yi sharing kicin guda ɗaya, falo ɗaya, da corridor ɗaya? Idan cikin tsatsoyi kin fito daga ɗaki shi ma ya fito, sai ku kusa karo da juna ko? Ki fito babu hijab ya ganki haka. Ki fesa turare ki zo ki wuce sai yana jin ƙamshi. In ma ya kama ki zauna ku yi hira da shi. In kin yi girki ya ɗiba ya ci." Sai a sannan Kalisa ta kalle sa ta ce, "Shikenan in baka yadda ba. Amma shi baya kwana a gidan, karatu kawai yake zuwa yayi ya tafi, dan suna da gidansa a Amerika." Abdul ya dinga kallanta, sai a sannan ya tuna abubuwa masu tsadan da ya dinga gani a kicin sanda ya je. Tun daga kan bottle water, cikin nutsuwa ya ce, "Shine dalilin da ya saka kika fara min wasu shirman halayen ki ko? Kin samu wanda yake siya miki duk abin da yake so a gida, har ma ya ɗebe miki kewa. To bari ki ji. Ko duk jiki na kunnuwa ne ba zan taɓa yadda babu wani abu na alaka da ya taɓa haɗa ki da shi ba. Ke kika san me yake ba su da ya saka yake siya miki abubuwa masu tsada, yake ajiye miki a kicin. Sannan har ya cire kusan dala 5,000 ya siya miki business class ticket kawai don ki dawo Najeriya." Nan da nan hawaye ya cika idon Khalisat, ta miƙe tsaye tana kallon sa ta ce, "Ko me zaka faɗa ba zan ce maka ba haka ba ne. Amma ka saka wannan a ranka, ba kowa ke da halin son taɓa macen da ba muharramarsa ba kamar ka. Kuma shi bai ɗau kuɗin business class ticket a wata tsiya ba, shi ya saka ya siya min. Akwai bambanci sosai tsakanin kai da shi." Kallon ta Abdul ya dinga yi da mugun mamaki. Bata ankara ba sai jin saukan tagwayen mari ta yi a fuskarta. Ta fashe da kuka ta ce, "Iya mari kawai? Ka kashe ni mana, ka kashe ni ka huta kawai, Abdul." Ya fusko ta da ƙarfi yana huci yana kallon ta da idanuwansa da suka yi jajir. Ya ce, "Ni ke haɗawa da wani ɗan iska matsiyaci can?" Cikin kuka ta ce, "Maybe idan na maka hakan zaka canja wannan mugayen halayen naka. Haɗuwata da shi ne ya tabbatar min da cewa da dodo nake mu'amala. Babu komai tsakanina da shi, amma shi ɗin mutum ne mai kirki da sanin darajar ɗan adam da sanin ya kamata. Ko da yaushe burinsa ya ga bana cikin wata damuwa, baya bari na da damuwa ko mai kankantarsa. Kuma ko da kuskure bai taɓa saba min ba, duk zaman mu da shi a Amerika. Kyawawan halayensa da irin yadda yake mu'amalanta ta ya saka na ji na kosa da irin halayen da kake nuna min. A wannan lokacin da fahimci cewa bautar da ni kawai kake yi, ba so na kake ba. Me yasa ba za ka yi min yadda yake min ba idan har so na kake yi da gaske? Ba ni da daraja da mutunci a irinka, kullum cikin duka da cin mutunci nake a wajenka. Tun ma baka aure ni ba.
Iyayena ba su da mutunci a wajenka. To me yasa ba za ka sallama na inda za a ga mutunci na da iyayena ba kuma a san darajata? Laifin mahaifina ne da kaddararsa ta zo a yanda take? Ku kanku kun san bai ci kuɗin mahaifinka ba. Bai salwantar masa da kayansa don san rai ba. Ba kwa tunanin ko ba ta sanadin mahaifina ba sai kun yi asarar kuɗaɗen nan, tunda kuma kaddarar ku hakan take? Kuma me za ka ɗaga min hankali a kansu bayan ka ce ba za ka sake ni ba? Kuma kowa ya san igiyar auren nan a hannunka yake. Duk cikin rashin lissafin ka ne ya saka kake kishi da su bayan ka riga da ka aure ni? Tura ta ya sai da ta bugu sosai da bango, sannan ya juya ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Wajen ƙarfe 1 dare, Kalisar da ke kwance ta ja buɗe ƙofar ɗakinta. Da kyar ta buɗe idanta da yi mata nauyi, tsabin kuka da ciwon kai. Tana ta kwance a inda take bata juya ba, duk da bata ga ya kunna wutan ɗakin ba. Dobe ɗin jikinta ya sauke ƙasa. Ya jawo ta kusa da shi ya ƙasa da murya ya ce, "Kin san da igiyata akan ke bugun ƙirji kina kawo min magana wani ƙaton banza can, hakiki ya haɗa ni da shi? Wani laifi na aikata miki da yake ganin shi yana da halayya masu kyau wanda ni bani da shi?" Kalisar ta ji zuciya tana mata wani irin zafi jin wata banzar tambayar da yake mata. Ta yi kamar bacci take yi take motsawa. Ya kasa da murya ya ce, "Khalisat." Still ta yi kamar bata ji sa ba. Duk da idan ta arfe yake, tana jin hawaye yanda yake sartu akan idanunta. Kiran ta yi sake yi a hankali. Jin bata amsa masa ba, ya juyo ta zuwa jikinsa yana kallon ta cikin duhu. Ya ɗora goshinsa akan nata, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Amma kin san ina son ki so mai tsanani, Khalisat. Da ba na son ki ba zan ɓata shekaru kusan 5 akan ki ba. Kin san na yi miki dukkan iya ƙoƙarin da zan iya, ke ma kin sani san da kina can." Bata san da ta tura sa ba, tsaba wani tsanarsa da take ji a rai, jin abin da yake cewa. Ta miƙe zaune, murya tana rawa ta ce, "Duk saboda kana so na kake duka na kake mari na kamar jaka. Shi ma duk cikin so ne? Please ka koma ka fahimci menene kalmar so." Sauka ta fara ƙoƙarin yi daga kan gadon tana shishsheka kuka. Ya riko ta da sauri ya ƙi barinta ta sauka. Ta fashi da matsanancin kuka sosai, tana jin zuciyarta na mata zafi saboda bakin ciki. Ya rungume ta gam a jikinsa, a hankali ya ce, "Ki haƙuri, amma Allah ya sani ina son ki. In ma baki yadda ba, baki bi na bashi rantsuwa, tunda Allah shi ya sani. Kuma yau ya zama rana ta farko ta ƙarshe, ina nufin har abada a rayuwarki. Kar ki ƙara haɗa da wani namijin da mace ta tsugunna ta haifa. Kar ki sake kawo min zancen wani ɗan iska, ko shi wane ne a kunne na. Sannan ba zan saka zaman da kuka yi tare da shi da ma ko wane ne da alaƙar da kuka yi a raina ba. Saboda yanzu ke matata ce. Duk wannan ya zama abin da ya riga ya wuce. Shi ya faɗi, ni na yi nasara, kuma har abada babu wata alaƙa da zai sake haɗa ki da shi don ubansa har duniya ta naɗe kuwa. Ba wai ban ji zafin alaƙar da kuka ƙulla da shi ba ne a Amerika. Faɗin zafin da na ji ma ɓata lokaci ne wallahi. Amma duba da cewa yanzu ke matata ce, ya saka na bar wancan ya riga ya wuce. Zan ci gaba da amfani da wannan a matsayin rarrashin kaina don kan masa abin da yake raina." Wani mugun tsanarsa ne yake karuwa a ran Khalisat jin kalmomin da ke fitowa daga bakinsa. Wasu hawaye masu zafi suka dinga sauka a idanta. Tana tausayin kanta da irin mugun mutumin da Allah ya bata a matsayin miji. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi daga jikinsa, za ta sauka daga kan gadon. Ya ƙi sakinta, ya ce, "Okay. Ƙoƙari min zaki dan ina baki haƙuri? Amma ina ce ki haƙuri ko? Na kuma yi miki alƙawarin ba zan ƙara dukanki ba. Na daina dukanki." Kin ce masa komai tai tana kuka a hankali. Ya kwantar da ita a ƙirjinsa yana shafa gashinta a hankali. Ya ce, "Billahi ina son ki, Kalisa. Duk abin da kika ga ina yi miki saboda ina son ki ne. Amma kin ƙi bani haƙƙina saboda ke akwai wani plan ɗin a zuciyarki. Ta iya yiwuwa ma su suka koya miki haka." Daga kai Kalisa ta kalle sa, tsafin bakin ciki bata san sanda ta ce, "Ai ba kowa ne ba shi da aikin yi kamar ka ba." Shiru yana kallon ta babu ko kiftawa. Ita kanta shirin ta yi gabanta na faɗuwa dan bata san sanda kalmar ta fito daga bakinta ba. Maimakon hakan sai ji ta yayi ƙasa da murya kamar mai raɗa ya ce, "Ina wannan lubricant ɗin?" Sosai gaban ta ya faɗi jin abin da ya ce. Yana rungume da ita a jikinsa ya buɗe bedside drawer kamar ya san nan ɗin ta ajiye kuwa. Ya laluba ya ɗauko. Shi ka kuka ta fara yi, zuciyar tana bugawa. Ya ƙasa da murya ya ce, "Kin san tsinuwa Allah yake tara wa kanki kuwa?" Cikin kuka ta ce, "To ai ba ni bace." Ya ce, "To waye?" Muryar tana rawa ta ce, "Wallahi ban sani ba." Cikin kwantar da murya ya ce, "Ki ma alƙawari yau zan ga bambanci, please baby." Ta kasa cewa komai, hawaye masu zafi na sauka a idanta ga faduwan da gabanta yake yi. A hankali ya fara cire kayan baccin jikinta, yana kallon ƙwayar idanta cikin duhun ɗakin. A wannan dare Abdul bai yi bacci ba, tsabar bacin rai, sai dai bai hantare ta ba, bai zage ta ba, bai kuma dake ta ba. Haka yi miƙe ya fice kawai ban mata ɗakin ya koma nasa. Ya shiga ban ɗaki ya saka ma kansa ruwan sanyi duk da mugun sanyin da ake yi a garin.
Bayan ya fito ya saka pajamas ɗinsa, ya kunna karatun Alƙur'ani a wayarsa, ya kwanta. Amma ko rintsawa bai ba har asuba. Tun da Kalisa ta idar da sallar asuba take zaune akan dadduma bayan ta gama azkar ɗinta. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Zuwa yanzu kam sosai lamarin nan ya fara bata tsoro. Ko baccin kirki bata yi ba daren jiya, tsabar yanda abin ya tsaya mata a rai. Kawai ta yanke shawarar ta yi amfani da abubuwan nan da ne ta kawo mata zuwa anjima. Sai da gari ya waye sosai sannan ta miƙe tana tafiya a hankali ta fita daga ɗakin zuwa falo. Sosai gaban ta ya faɗi ganin sa zaune a falon da kofin shayi a gabansa. Ta sunkuyar da kanta, zuciya tana bugawa, ta tafi ta durƙusa ɗan nesa da shi. A hankali ta ce, "Ina kwana?" Maimakon ya amsa sai ji ta ya ce, "Ƙamshin me nake ji a kicin kamar maganin gargajiya?" Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa, shi ma kallon ta yake, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Rasa me za ta ce masa ta yi, tana wasa da 'yan yatsunta. A fusace ce, "Ba kya jina ne?" Bakin tana rawa da kyar ce, "Ni na ce ta kawo min." A taƙaice ce, "Na menene?" Ta soke idan ta ce, "Magani ne kawai. Dama ta saba bani in dinga amfani da shi a gida." Miki waye ce, "Mu je ki bani su." Ta tashi dai kamar munafuka, ta nufi kicin ɗin ya bi bayanta. Ita kanta ta ji kamshin itatuwan da ta shiga kicin ɗin. Ta buɗe inda ta ajiye su ta ɗauko. Ya mika hannu ta ƙarasa ta basa. Ya ce, "Ba a mun amfani da irin waɗannan abubuwan a gida." Kai kawai ta gyaɗa masa, fuska ɗaure ya ce, "Kin ji me na ce miki? Kar ki sake amsa idan ta baki." A hankali ta ce, "Na ji." Juyawa ya fice daga kicin ɗin ya koma falo ya zauna. Ya ajiye su nan ƙasan tiles. Tana fitowa daga kicin ya ce, "Shirya za mu fita, kuma kar ki ɓata min lokaci." Cikin sanyin murya ta ce, "To." Ɗakin ta tafi, bayan kusan minti 30 sai ga ta ta fito cikin shiri. Daidai nan shi ma ya fito daga ɗakinsa, riƙe da wayarsa da kaki. Yana gaba tana biye da shi suka shigo falo. Ya ɗau ledan magungunan da ne ta kawo mata, ya nufi ƙofar fita daga falon. Ita dai tana biye da shi a baya. A boot ɗinsa ya saka ledan magungunan, sannan ya zaga zuwa driver seat. Ita ma ta shiga front seat. Bayan ya gama warming motar ya fita daga gida. A sanye Khalisat ta fito daga ofis ɗin Dr. Mariya da tunani kala-kala a cikin zuciyarta. Ta ɗan juya ta kalli Abdul da ke bayanta. Shi ma ya fito daga ofis ɗin likitan. Kin kallon ta yi, hakan ya saka ta ci gaba da tafiyar ta a hankali. Sai ga Dr. Mariya ita ma ta fito daga ofis ɗin za ta musu rakiya zuwa bakin space. Hira suke yi kawai da Abdul suna tafiya a tare. Ita dai Khalisat na can gaban su. Har dai suka fita daga reception ɗin asibitin suka ƙarasa parking space. Dr. Mariya na kallon ta tana murmushi. Ta ce, "To amarya, please in ji labari ya sauya, kin ji? Babu wani abu da yake damun ki. In kin yi amfani da shawarwarin da na baki komai zai tafi daidai insha Allah. Hakuri kawai zaki, haka abin yake dama. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya. In dai na samu lokaci zan zo har gida mu gaisa." A hankali Kalisa ta ce, "To, na gode anti. Allah ya kawo ki lafiya." Dr. Mariya na murmushi ta ce, "Amin." Sai kuma ta kalli Abdul ta ce, "To barista, ku gaida gida. Ina kuma tabbatar maka insha Allah matsalar ta zo ƙarshe tunda kaga mun daɗe ina magana da ita. Kuma ina fatan ta ɗau duk abin da na ce mata." Ya ce, "Na gode da lokacinki." Zagawa ya shiga driver seat, Kalisa kuma ta shiga front seat. Ya tada mota suka bar asibitin. Har suka yi nisa bai ce mata komai ba, ita ma dai shiru ta yi tana ta tunane tunani. Sai da ta ga unguwan da suka shigo, ta gane gidansu ya kawo su. Bayan ya yi fakin ya sauka daga motar, ita ma ta sauka. Buɗe tafiya buɗe ya ciro ledan da ne ta kawo mata. Da mamaki tana kallon sa ta ce, "Ina za ka kai wannan?" A taƙaice ya ce, "Mummy zan kai ma. Na ga tana dealing da irin abubuwan nan. Za ta iya amfani da su in tana so. Ki dai ba za ki yi amfani da su ba a gidana." Kalisa ta marere ce masa ta ce, "No please, ni dai gwara ka zubar da su dan Allah." Fuska a daure ce, "Ba zan zubar da su din ba." Bata san dama haushinta ne fal a zuciyarsa ba. Bayan Dr. Mariya ta duba ta ta tabbatar masa da lafiyar ta kalau. Babu wani abu da yake tare masa ƙofar shiga. Komai lafiya. Kawai haɗin kai ta ki basa. Kalisa ta sunkuyar da kai a sanye bata sake cewa komai ba. Ya nufi entrance ɗin gidan nasu. Tana tafiya a hankali ta bayan sa har suka shiga falon gidan. Da mamaki Mummy ke kallon su ta ce, "A'a, daga ina kuke da safen nan? Sannan ku da zuwa." Abdul ya zauna ya gaishe ta, ta amsa tana kallon Kalisar da ta zauna a ƙasan kafet tana gaishe ta. Mummy ta amsa da fara'a sosai a fuskarta tana masa maraba. Mummy na kallon Abdul ta ce, "Amma ba daga gida kuke ba ko?" Ya ce, "Eh, daga asibiti muke." Da mamaki Mummy ta ce, "Asibiti kuma, waye ba lafiya?" A taƙaice ce, "Bata ji daɗi ba ne, amma da sauƙi." Mummy na kallon Kalisa tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Allah sarki, sannu mamana. Allah ya ƙara lafiya." Sai kuma ta kalli Abdul ta ce, "Ko wajen Dr. Mariya kuka je?" Ya ce, "Eh." Miƙewa ya ajiye mata ledan magungunan kusa da ita ya ce, Kakarta ce ta kawo mata wannan jiya. Ni kuma kin san bana son irin wayannan abubuwan na gargajiya. Shine na kawo ko zaki amfani da su ke. Mummy ta kuri da ido tana kallon ledan da mamaki. Sai kuma ta ɗauka ta buɗe da sauri. Lokaci ɗaya ta sai da kanta tana murmushin ƙarfin hali. Ta ce, "Allah sarki, ai kam na san halinka, ba ka son itatuwa. Zan koyi amfani da su, dama nawa sun ƙare tas." Ita dai Kalisa ta kasa ɗago kanta ta yi. Mummy ta cika da mamaki har cikin ranta. Amma ta ƙarfin hali take wayan cewa. Can ta kalli Kalisa ta ce, "Amma baki fara amfani da su ba ko?" Kalisa ta girgiza kai ba tare da ta kalli Momi ba ta ce, "A'a, jiya ta kawo min, ban yi amfani da komai ba." Momi ta ce, "To to, hakan yayi." Ta kalli Abdul ta ce, "In dai an samu wasu a dinga kawo min kawai." Miƙewa ya ce, "Za mu koma, Momi." Momi ta ce, "Da wuri haka? To wai ka koma aiki ne?" Ya ce, "Ban koma ba tukun." Momi ta ce, "To shikenan. Allah ya tsare. Ni ma insha Allah ina nan shigowa in kawo mata turarukan wuta da na jiki." Shi dai bai ce komai ba, ya nufi ƙofa. Kalisa ta miƙe tana yi wa Momi sallama. Momi da fa a ruɗe take, ta gida mata kai kamar bai dajiya. Ta ce, "To mamata, sai na shigo. Maza bisa ku tafi." Daga haka Kalisa ta bi bayan Abdul da har ya fita daga falon. Mami ta ɗau wayarta tana tuntuɓe ta shiga ɗakin da ke downstairs ta fara kiran Dr. Mariya. Dan family doctor ɗinsu ce da ta daɗe da su. Dr. Mariya na ɗagawa suka gaisa da Mummy cikin fara'a. Mummy ta ce, "Yanzu Abdul ya zo min da matarsa, ya ci daga asibiti suke. Na ga duk bashi da walwala, na san yana da zurfin ciki, ba zai gaya min ko menene ba. Shine na kira in ji lafiya dai ko dakta? Ko juna biyu gare ta? Kin san dama ya ce bai san haihuwa da wuri. In dai juna biyu ne da ita, gwaran in dabara in dawo da ita kusa da ni. Dan ni dai ina son ganin jika na. Kai je ba ta wani abu da zai lalata cikin ta je ta sha." Dr. Mariya ta yi dariya sosai. Bata ɓoye Momi komai ba, ta yi mata bayanin dalilin zuwansa asibiti. Momi ta sauke wani irin ajiyar zuciya ba tare ta san ta yi hakan ba. Sai kuma ta bige da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san yarinya ce fa. Duka duka Allah ya sa ta yi shekara 20. Har da yarinta abin nata dai." Dr. Mariya ta ce, "Wallahi ni ma haka nace masa. Dan dai in kwantar masa da hankali kai ya dinga jin haushinta. Amma shekara 20 ai ba yarinya bace, Hajiya. Aka yi mai shekara 15 aure ta zauna, balle 'yar shekara 20? Ni dai na bata shawarwari, Allah ya sa ta yi amfani da shi. Kattin yana haƙuri da ita, haƙurinsa ya ƙare su fara samun matsala gaskiya." Murmushi kawai Momi take yi, tana Allah Allah su gama waya da Mariya ta kira Godiya. Daga ƙarshe Momi ta ce, "To, Allah ya sa ta ɗau shawarar naki, dakta. Kuma zan yi ma yayarsa magana, ita ma ta je gidan anjima ta ƙara nusar da ita. Insha Allah." A haka Momi suka yi sallama da likitan. Momi ta yi wani dariya tana girgiza kai, sannan ta fara dialing number Godiya. Aikin miliyan 2 ai ba wasa ba ne. Sun daɗe suna waya da Godiya, daga bisani suka yi sallama. Mummy na ta murmushi ita kaɗai. Bayan Godiya ta sake jaddada mata, malamin ya ce lokacin ma da ya ɗiban masa za a yi sakin, ba za a kai haka ba. Dan gaba ake da yin sakin cikin kwanan nan kuwa. Mima da ta shigo ɗakin ta tarar da Mummy na waya, ta zauna. Duk tana sauraron hirarsu har suka yi sallama. Ta ce, "To shikenan Mummy, yanzu haka zai sake ta ba mu ci ubanta ba? Na huce haushin abin da ya min a kanta." Mummy ta ce, "Ke wa ke ta wani cin ubanta? An ce miki shine a gabana sai ka ce wata yarinya? Ni dai in na samu Abdul ya rabu da ita an gama min komai. Kuma hakan kaɗai ne a gabana yanzu, ba shashanci irin naki ba. Ke kin san menene haɗa iri da talaka kuwa? Ke ki ji matsiya ce kakarta har ta fara shige-shigen malamai tana kawo mata asiri. Banda Allah ya sa Abdul din ya gani. To ƙaryarsa ta sha ƙarya wallahi. Cikin kwanan nan zai koro musu ita bayan ya sake ta." Mikewa Mima ta yi ta fita daga ɗakin, dan kwata-kwata ba haka ta so ba ita. So kawai ta yi abin da ta yi wa Kalisa dukan mutuwa, ko za ta ji sanyin abin da Abdul ya mata a kanta. Bayan Kalisa sun koma gida, ta yi wanka sannan ta canza kaya, ta yi sallan azahar ta fito, ta ɗora lunch a kicin. Tana ta zaune a falo bayan ta gama haɗa komai na girkin, ta yi tagumi ta yi nisa a tunanin da take. Bata san sanda ya fito daga ɗakinsa ba. Ya ƙaraso falon yana kallon ta ya ce, "Nauyin mutane nawa ne akan ki da kika yi tagumi haka?" Juyawa ta ta kalle sa tana gyara zamanta, amma bata ce masa komai ba. Tunda suka dawo gidan sai yanzu yake mata magana, bayan ya gama cika da batsewarsa kenan. Ya ce, "Ina tambaye ki." Shiru ta still bata ce komai ba. Ya zauna akan kujerar da ke facing ɗinta. Ya ce, "Mutane nawa yake ciyarwa da yake tunanin yanda zaki?" Bata san sanda ta yi murmushi ba, tana wasa da ‘yan yatsunta. Kamar ba za ta ce komai ba, sai dai a hankali ta ce, "Ba ina son zan yi magana da ƙawata Sufi ba, ka ce ba zan yi ba." Yana kallon ta ya ce, "Ki yi magana da ita ki ce mata me?" A hankali ta ce, "Babu komai. Kawai missing ɗinta nake yi." Wayarsa da ke hannunsa ya cire mata lock sannan ya mika mata. Ya ce, "Ki yi magana da ita a gabana." Amsa wayar ta yi, ta shiga contact ɗinsa ta duba lambar Safiya sannan ta yi dialing. Yana kallon ta ya ce, "Sa hands free."
Ba musu Kalisa ta saka kiran a handsfree. Yana fara ringing Safiya ta ɗaga. A hankali Kalisa ta ce, "Sophie." Safiya ta ce, "Oh my God, Khalisat. Wallahi ina ta tsammanin kiran ki tsawon lokaci, ƙawata, amma shiru. Ya Allah, nan ba Abdul ɗin ne wannan?" Khalisat ta ɗan kalli Abdul da ya kafe ta da ido, ta ce, na sani." Lokaci ɗaya Safiya ta gane waya a handsfree yake, sanin wane ne Abdul. A hankali ta ce, "Okay, shikenan. Ki gaida min shi sosai please. Amma zan zo in ganki in zai baki dama please." Cikin sanyin murya Khalisat ta ce, "Zan yi magana da shi." Safiya ta ce, "Alright dear, ki kula da kanki. Ina jira, sai na ji daga gare ki." Khalisat ta ce, "Insha Allah." Haka suka yi sallama. Safiya ta kalli wata antinta da ke kusa da ita, cike da baƙin ciki ta ce, "Wallahi na san yana gefenta. Shi ya saka ban tofa tawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aurenta da Abdul ɗin nan shine abu mafi muni da ya faru da ita a wannan shekarar. Yanzu shikenan ta zama matarsa. Duk guje mata hakan da na dinga yi. Ba irin addu'ar da ban sata akan Allah ya raba ta da Abdul ba. Na yi mata sha'awan housemate ɗinta, amma Allah ya riga ya kaddara Abdul ne mijinta. Dubi yadda take min magana. Kina jin muryar ta kin san tana cikin damuwa da matsin rayuwa. Gashi ƙarshen watan nan za mu koma school. Ban kuma ga alama zai bata ta ci gaba ba. Safiya ta fara matsa ƙwallon baƙin ciki. Ita dai tana jin babu wanda ya kai ta baƙin ciki da auren Khalisat da Abdul. Abdul ya amshi wayarsa da Khalisat ke mika masa bayan ta yi sallama da Sofi. A hankali ta ce, "Na gode." Ake waye ya ce, "Sai hankalinki ya kwanta yanzu, tunda kin yi magana da kanwar babarki ko?" Cikin sanyi murya ta ce, "Please, ina neman alfarma. Ka bata ta zo wajena dan Allah. Na yi missing ɗinta sosai." A taƙaice ce ba za ta zo ba. Batta ta zo ta ji daɗin zuga ki kamar yadda ta saba? Kina tunanin ban san saboda ta san wayan handsfree yake bai sa ta iya bakinta ba, bata faɗo wani shirme ba? Duk ba ita bace ta fara ɓata miki tunaninki ba? Shashashan yarinya. Khalisat dai kallonsa kawai take yi, hawaye cike da idanta. Kawai ta yanke shawarar ta yi masa magana abin da ya tsaya mata a rai duk tsawon wannan lokacin. Tana fatan Allah ya sa ya amsa buƙatarta. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Amma dan Allah ya yi Abdul, kar ka ce ba zan koma makaranta ba. Ƙarshen watan nan za mu koma. Kuma ka san wannan shekaran kaɗai ya rage min, please. Kar ka bari in yi asarar shekarun da na yi a baya. Ka duba irin kuɗin da ka kashe a karatun please. In kuma zai yiwu kawai a yi min transfer, ba lallai sai a can ƙasan ba." Hawaye na sauka idan ta ƙare magana tana kallon sa. Ya miƙe ya ce, "Kina tunanin ni shashasha ne da zan bari ki ƙara komawa Amerika ki ci gaba da karatu? To ai kake can ma da ne tun farko. Na yi da na sanin kai ki karatu Amerika da har ya buɗe miki ido. Kuma tunda ba kuɗin ki ko kuɗin wani aka kashe ba, wannan ya riga ya wuce. Ina ruwanki da asarar da za a yi? Ta ina hakan zai shafe ki da yake magana wani asara da za a yi? Ina ce kuɗi na ne sai ko kuɗin mahaifina. Su babu ruwanki. Na kuma ce in yi asarar duk abin da na kashe miki da dai ki koma ƙasar nan. Kuma kika kuskure kika sake kawo min magana karatu sai na yi mummunan saba miki wallahi. Kuma bari ki ji. Kuma university ɗin ƙasar nan ma ba za ki yi ba, balle na wata ƙasar. Dan babu inda aka ce lalle lalle sai kin yi karatu. Da fara na yi tunanin kina da kamun kai da nutsuwa ne, shi suka cikin ƙarfin gwiwa ta na kai ki America. Amma sai kika tafi kina rayuwa da wani ƙaton ɗan iska a gida ɗaya ba tare da sani na ba. Ya kai ya kawo ko kuɗi na tura miki sai ki kamar baki gani ba tsawon kwanaki, tunda kin samu ɗan iskan da yake siya miki abubuwa. Ba ma mutum ɗaya ba, ƙattun maza har guda biyu kika je kina mu'amala da su a can. Kowanne kuma ke kika san abin da yake ba su da yake kashe miki kuɗi. So ko da kuskure kika sake kawo min magana karatu, wallahi sai na miki abin da hakki koma ga Allah ba za ki manta ba. Yana kaiwa nan ya ɗau sai ya fice daga falon kamar zai tashi sama. Kalisa ta bisa da kallo, hawaye masu zafi na sauka a idanta. Har dare Kalisa na ɗakin ta, abin duniya ya tare yayi mata yawa. Wajen ƙarfe 12 dare har ta fara bacci, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin ta. A hankali ta buɗe idanta, wutan ɗakin ta ga ya kunna, sai kuma ya kashe. Ita dai tana kwance bata juyo ba. Ya ƙaraso inda take kwance ya cire duvet ɗin jikinta. Ya cire hula kanta yana shafa dogon gashinta. Ya kai fuskarsa kusa da nata, murya can ƙasa ya ce, "Baki bani abinci rana ba, baki bani na dare ba. Saboda kin fi ƙarfin a gaya miki gaskiya ko?" Ita dai bata ce komai ba, duk da tana jin sa. Da gode ya zaune ya rungume ta, ya ce, "To, shikenan, tunda ba za ki bani abin da kika girka ba." Bai jira abin da za ta ce bai fara kissing ɗinta. Sosai Abdul ya ɓata lokaci wajen romancing ɗinta, irin yadda ya san zai gigita ta. In ba ita ba ma babu wacce taɓa romancing har haka. Ko lube ɗin bai ɗauko ba yau, don baya ganin za su buƙace sama. A wannan lokacin tashin hankalin da ya shiga ya fi na kullum. Sosai kai zuciyarsa nesa bai kai mata hannu ba. Yana wani irin huci ya fusgo ta da ƙarfi ya ce, "Me yasa kike min haka ne Khalisat? Me yasa kike son ki tunzura ni?
Kasa ce masa komai ta yi, jikinta na rawa, hawaye na zuba a idanta. Ta gaji da ce masa ita bata san abin da yake faruwa ba. Cikin ɗaga murya jikinsa na rawa ya ce, "Ki bani amsa. Mene ne kike wahal da ni, kike cuta ta haka?" Kalisa dai ta kasa ce masa komai, jikinta na rawa. Dan tsoron magana ma take ya gaggaura mata mari. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 33. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.